To, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Farko dai sunana Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru a wannan zaure na majalisa ta jihar Kano mai albarka. Wannan ƙuduri na gaggawa da na kawo, na kawo sa ne akan wani malami da ake kira Baffa Hotoro, bisa kalamai da ya yi na ɓatanci marasa kyau, masu takaici, masu abin baƙin ciki ga al'umma, wanda duk wanda ya ji wannan kalamai, kalamai ne na tunzurarwa wanda zai iya haifar da yaƙi da kuma wasu abubuwa makamanta haka na rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kalamai da ya yi kalamai ne masu muni. Kowa ya sani abu ya faru na hatsari na bomb blast wanda sojojin Najeriya suka jefa ga wasu mutane da suke gudanar da wannan ta maulidi, addu'o'i na maulidi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar rayuka da yawa, sama da mutum 100, wasu kuma suna can asibitoci a kwance, duk saboda wannan bom da afko wannan bom da ya faru. So bai yiwuwa mutanen duniya da duka wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba duk sun fito sun nuna alhininsu ga wannan abu, amma kuma a ce wani mutum ɗan cikin jihar Kano, wanda jihar Kano ta yi nisa a harkar addinin musulunci, ba wai a Najeriya ba, a Afirka ita ce jiha ta farko wacce take jiha ta musulunci, a ce wai ɗanta ya fito yana wani kalamai wanda yake wannan kalaman ya saɓa wa shari'ar musulunci, ya saɓa wa addininmu. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata mai kira na gaggawa ga gwamnati da ta samu wannan bawan Allah da ta kira shi a tuhume sa akan wannan kalamai nasa munana, wanda kalmar duk wanda ya ji ta kalma ce mara daɗi. Ba ta yadda za a yi mutanen da suke aiwatar da ibada, suke zikiri, suke salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka zo ka danganta su da wasu fasikai, kana cewa wai waɗannan mutanen mutuwarsu ba mutuwar jihadi ba ce, mutuwa ce wacce daidai take da mutum su mutu suna yin luwaɗi. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wannan kalma ta yi muni wanda bai kamata a ce musulmi wanda yake amsa sunansa musulmi ya faɗi wannan kalma ba. Wannan gaskiya ta yi muni. Dalilin da isa na kawo wannan ƙuduri na gaggawa kenan. Majalisa bayan na kawo wannan ƙuduri an ɗan shiga zama na sirri saboda wasu ba su fahimci yadda abin yake ba. Da na fito ne musu bayani suka fahimta, majalisa ta yanke shawarar cewar lallai wannan abin da ya yi abu ne mai tunzurarwa wanda zai iya haifar da abubuwa da yawa a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa gabaki ɗaya. Don haka suka ga ya dace, kamar yadda na kira, a kai ga waɗannan hukumomi na Hizba da Majalisar Shura ta jihar Kano don su ɗau mataki akan wannan malami domin gudun faruwar abin da zai faru a gaba.
Nan ba ka zanto